Ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Wannan mai tambaya tana cewa wanda ya sa mata mazajen Hausa ba su da kishi? Haka ta ce. Dogon wasiƙa ta yi har kusan shafi 1.5. Abin da ta faɗa ta ce ita a iya nazarin da ta yi ta lura namijin Bahaushe baya da kishi. Hujjar ta a nan wuri shine ta tattauna da sauran 'yan uwanta mata, sai ta cewa irin matsalar da take gani haka sauran 'yan uwanta mata suke faɗa mata. Bahaushe ne mutumin da zai ƙyale matarsa, kanin shi ya shiga, abokinsa ya shiga, kanin abokinsa ya shiga, abokanan kannansa duk su shiga wajen matarsa, kuma baya damuwa. Kuma ko da mutum ko da ita matar ta nuna ba ta sha'awa, shi baya damuwa. Ta ce abin da kai da bakin ciki, shi mijina na kawo masa tafsirin suratul Nur wajen kullum wa kullum na yaghdudna min absarihinna, na sa ya ji bai yi amfani ba. Na kawo masa tafsirin suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, ya ji bai yi amfani ba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, ya ji bai yi amfani ba. Ta ce abin da yake da bakin ciki shine yawanci yaran da suke shigowa ko cikin kannan mijinta ko cikin abokanan kannan miji ko cikin abokanan miji din, wallahi za ka ga wani yaron ya fi mijinka kuruciya, ya fi su iya ado, ya fi su kwalliya. Amma fa ina faɗa da sarkin zuciya, ya ji tana faɗa da sarkin zuciya. Eh, ta ce haka dai suke. Ta ce abin tambayar a nan wurin guda uku ne. Tambayar a nan ita ce, shin imani ne, shin rashin imani ne yasa Bahaushe baya kishin matarsa? Daya. Ko rashin fahimtar addini ne yasa Bahaushe baya kishin matarsa? Biyu. Shin me yasa mafiya yawa daga mazajen Hausawa wato ba su damu ba da tsare mutuncin iyalansu? Hakikanin gaskiya tambaya biyan farko, rashin imani ne? Eh, akwai raunin imani shi yasa ba sa kishin matansu. Rashin fahimtar addini ne? Kwarai da gaske, wannan shine tushen farko, domin dukkan mutumin da ya fahimci addini dole zai tsare matarsa. Rashin fahimtar addini, rashin karatun addini. In kana neman dalili na uku bayan raunin imani, bayan raunin ilimin addini, sai kuma fifita al'ada akan addini, baiwa al'ada muhimmanci. Domin al'adance an saba kanin miji ya shiga gidan matar wansa yayi wasa da ita, har ma akwai wasan kanin miji, shi ta kowa duk babu komai, ya zauna ya yi hira, ya yi mata tsawa, ta dafa masa abinci, ta yi wanka a gabansa, tana shafa mai, ta canza kaya, duk ba zai tashi ba. Kuma ga baligi ya zura masa ido ko kimtawa baya yi. Duk kuma al'adance ko da mijin ya zo baya jin haushi. Wannan kaga al'ada ce, maguzanci ne, baya da alaka da addinin musulunci. Da ka'ida ta addinin musulunci ba wanda zai shiga wajen matarka sai kai ko muharraminta. Muharraminta wanta ko kaninta, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Amma kai wanka ko kaninka ba muharraminta ba ne, dan haka haramun ne shiga wajenta sai bayan ta sanya hijabi, ta sanya kaya, ta suturce kanta. Haramun ne shiga wajenta a cikin wani hali da ba wannan ba. Haramun ne ya zauna su yi hira, haramun ne ya zauna su ci abinci tare shi da ita. Wannan bai halatta ba ta kowace irin fuska. Wannan al'ada ce ba addini ba ne ba. Dan haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Manzo Allah ya razana, ya ce da yus ba zai shiga aljanna ba. Idan an ce da yus shine mutumin da baya da kishi, allazi yusirru al-fahishata fi ahlihi, mutumin da yake tabbatar da alfasha ga ahalinsa, mutumin da baya kishin matarsa, baya kishin kanwarsa, baya kishin yarsa, baya kishin yarsa, dukkan wata muharramarsa ko matarsa baya kishin ta. Bai damu ba ya ga wani ya kama kogon yarsa sun wuce, ko wani ya killata da yarsa ko yarsa ko kanwarsa, duk bai damu ba. Wannan addayyus kenan, ba wai sai mace kadai ba. Dukkan wata wanda kake da iko da ita baka damu ba wani ya killata da ita a wurin da wani tsautsayi na iya faruwa, kuma ba tare da kai ka ji wani kaikai ba, manzon Allah ce ba za ka shiga aljanna ba. Dan haka ya kamata a yi hasara. Miji in dole ne sai ya ci abinci a gidanka, a dafa abinci a sa a cikin kwano, a turo yaro ya kawo masa soro ya ɗauka. Wannan shine gaskiyar labari. Wa ce sai ya shiga ciki a miƙo masa soro ya ɗauka. In ko ba yaron zai turo, abin da aya take wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi wani abu, ku tambaya ta bayan katanga, ku tambaya ta bayan kyaure, min wara'i hijab. Yazo ce assalamu alaikum, ta ce wa alaikum assalam.
An gama abinci, ta ce eh, to a miƙo mun. Ta ce to tsaya nan. Ya tsaya, ta miƙo kwana ya ɗauka, amma bai shiga ciki ba. Waye ce shiga ciki? Wa ba shi ne? Wa ba shi lasisi? Wannan a addinin duka ne muna zama na addini. Sai dai da kai haka za a ce kun bata da dangi, za a ce ka fifita matarka akan ƴan uwanka. Duk wannan magana da tashin tashina za ta taso, za a yi ta gutsuru ma, a je can, a je can, a ce, amma kai ba ruwanka, addini kake, addini kake. Ba za ka tsaya ba wai don gudun kar a ce ka fifita matarka akan ƴan uwanka, wai shi kenan ka saba dokar Ubangiji. Kirawo ƴan uwanka ka zauna da su, kai musu bayani. Zama muke na addini, ba zama na al'ada ba. Ita matata ce, tana da wani hurumi nata, ko ƴan uwana ne, kuna da wani hurumi naku. Ita ba za ta ce ta hurumin ƴan uwana ba, kuma ba za ku ce ta hurumin matata ba. Duk abin da yake lalata aure ko kuma yake lalata zumunci a ƙasar Hausa gaba ɗaya shine ko dai ita mace ta shiga haƙƙin ƴan uwa, ko ƴan uwa su shiga haƙƙin mace. Wai suna ganin tunda su naka ne, saboda haka so ne a ala, sai su manta da cewa ita ma tana da haƙƙi. A yau ko uwa da ta haife ka, ai ta san cewa matarka tana maka amfanin da duk duniya ba mai maka sai ita kadai. To sai uwa mahaifiyarka ta kiyaye wa matarka wannan mutunci, ta kiyaye mata wannan hurumin, kar ta shiga hurumin matarka. To ita kuma mata ya kamata ta san cewa uwa ce ta wanke ta, ta zama mutum kafin ma kowa ya san ka, ka zama mutum, ita ce ta san ka a matsayin mutum kana ɗan ƙanƙanin ta. Da haka ita ma kuma sai ta kiyaye wannan haƙƙi. Kowa ya tsaya daidai iyakarsa. Kada uwar miji ta zo ta shiga gidan ɗanta ta hana shi sakewa shi da matarsa. Da ya taho da bakan leda tana bincike me ya so wa matarsa, kila ya so balan guda su ta ɓoye, ya so kidar, ina ruwanki? Ke ma mijin naki ba kun tuke ne ba ɓoye lokacin nan, dan me kuma shi ba zai tabbata shi? Ke kin kina ki lokacin kina cikin budurcin ki, kina cikin yarin tarki, shi ma ki ƙyale shi kike da matarsa mana. To me ke yanzu hakorin ki ba zai ci balangu ba, ƙyale ki ci balangu da matarsa mana, dan me zaki shiga? In ya ci tsire da matarsa, ke ma ba sai so miki goro ba? Me ne zan yanke a ciki? Kuma yanzu ke ba farin cikin ɗinki ba ne ba? Wallahi abin farin cikin ki ne ya sayo tsire zai shiga cikin ɗaki da shi da matarsa, yana ci, suna ci, suna raha, suna tafawa, suna dariya. In bai yi wannan ba zai je fitar da karuwa a waje. A ce ke wannan matar ƴar arziki ce, ta tsare ɗanki a gida bai tafi yawo wajen karuwa ba. A ce wannan matar ci mata albarka zaki, har ta tsare ɗanki zai ci balango a gida, zai ci tsire a gida, zai ci farfesu a gida, zai ci waye a gida. Sai ki farin ciki ga wata ta tsare ɗanki a daidai lokacin da ƴaƴan waɗansu suna wasan gareriya a kan titi. Sai ki gode ma Allah akan wannan. Amma sai wata uwar ta shiga ta yi fici fici, sai ta hana ɗan sakat, ta hana matar sakat. Wani saki? To a nan wurin ya kamata kowa ya tsaya ya san matsayinsa, kowa ta san matsayinsa. Shi miji kuma yayi wannan siyasar ta gudanarwa. Kada uwa ta matsa ya cuci ƴar wani da ya auro, shi ma wata rana za a aure yarsa, da zai kuma so a cuce ta ba. Sannan kuma kar matarsa ta sa ya cuci mahaifiyarsa. Mahaifiya ya zauna da ita, a yi hira da ita na uwa da jin kai, me take so, me take buƙata, bukatun da ya kamata a yi mata na daidai nata, daidai shekarunta, daidai abin da ya dace a yi mata. Mata kuma a yi mata nata, daidai nata, daidai shekarunta, daidai kuruciyarta, daidai amfanin da take wa jini, kowanne nata. Amma zalunci ne uwa ta ce ba za a yi wa mata ba, ko mata ta ce ba za a yi wa uwa ba. Wannan shine zalunci. A nan gurin da ya kamata wato ainihin mu gudanar da gidajenmu bisa ga tsari na addini, ba bisa ga tsari na al'ada ba. Al'adar nan na wasan sanin miji da kowa ya shiga gidanka da matarka ta killata da wani lokaci ta killata da lebura, wani lokaci ta killata da direba, direba ya tuka ta daga cikin ita kaɗai, daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Kano, daga Kano zuwa Sokoto, daga Sokoto zuwa Kano, daga Kano zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja. Wannan ba bai halatta ba cikin addinin musulunci, bai halatta ba. Dan dai direban nan ba muharrami ba ne ba, ba kanin Jibril ba ne ba, kanin Mika'ilu ba ne ba. Zai yi sha'awarta, za ta yi sha'awarta. Dan girman Allah, idan direba ya tuka mace tun daga Kano zuwa Abuja awa 4, ta sha koko da safe a gida kafin ta fita, ko ta ci abinci, dole za ta je buƙatar shiga ban ɗaki, bawali ko wani abu, sai ta cewa direba mai, ta ce masa mai, ko faɗa in ji. In mijinta ne komai za ta faɗa, komai ta ga dama za ta faɗa, amma ta cewa direba ina jin me, ai abin kunya ne ta faɗi wannan. Rashin mutunci ne, kaskanci ne matar ka ta faɗa wa direba wannan, ko ƴarka baliga ta faɗa wa direba wannan. In kana da kunya, in kana da kishi, wannan bai dace ba. Wannan communication din ya gudana tsakanin matarka da direba bai kamata ba. Wannan sai da kai, ko da ɗansa da ta haifa, ko da wani wanta ko ƙaninta, wannan a sake za ta iya faɗin komai.
Ko cikin ta ya ɓaci za su ce gudawa nake ji, ƙaninta ne, wanta ne, ɗanta ne, mijinta ne, ba komai ba ne ba. Amma dan Allah ya za ta faɗa direba wannan bayani? Haka kawai direba bayan ya je ya ajiye ta, ya je ya zo na ce matar oga da muka taho. Wallahi tallahi ya yi terere, ya ta ba da bayani, a yi ta hira ana buga kafa. Sai wannan mutuncin ka ne a ce matar Alhaji da aka taho, matar oga da aka taho, matar waye da aka taho, ya ta ba da bayani. Ya kamata ka ji kishi. Ya sanya hoton mata a falo, gaskiya wannan shi ma duk bai dace ba. Mutum ya kawo matar hoton matarsa a falo ke hoton da yayi kyau kuma ga ta sa kaya da ta ado ta sa a falo, duk wannan bai dace ba. Kana tallata matarka ne. Ko musamman a yanzu zamani na fitina, wani ya ƙoƙari ya san lambar wayarta ya rinka buga mata waya. Ina duk fitina ce, ya kamata a kiyaye. Wannan gawar Allah dai mun karanta.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.